To mu soya, mu soya. Kai, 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 maimakon ki tsaya, ba ni bane ke da saurayin, ba gidan saurayi na bane da ki fara shiga.
Ke.
Eh. Eh.
Zo nan.
In zo?
Eh.
Eh.
Zo nan.
Ka fara sona? Ka fara sona ne? Ka fara sona?
Kai, da Allah da wannan nace.
Ka fara sona ne?
Da Allah dakata. Gargaɗi zan miki. Daga yau ki ƙara cewa kina so na. Kuma wallahi tallahi ko wani ne ya ce miki budurwa ta kika ji daɗi, sai ne miki rashin mutunci da baki taɓa tunani a rayuwarki ba.
Eh, naji, naji da abin da ka faɗa cikin so ne.
Waye cikin so?
Kai.
Ni? Ni kin ga nayi kalarki?
Eh.
Da zaki zo ki rinka nuna wai ke wai a haka, kalle ki da Allah.
Mutala, haka nake son ka.
Wa kike so?
Kai.
Wa kike ƙara faɗa?
Eh.
Da Allah kalle ki. Wata kucaka da ke.
Yo.
Ba gidajiya ke, ni ma nake ce ma kina so?
Ya.
Ni sa'an ki ne? Da Allah kalle ki. Wallahi daga yau kika ƙara ma a wani ma ce kina.
Murtala. Me haka? Me haka? Wannan wani irin shashanci ne? Wannan wani irin abu ne haka? Wannan ai hauka ne.
Haba inna, me kuma abun hauka dan Allah?
To menene in ba hauka ba ne? Eh? Kai kullum burinka a rayuwa ka tozarta zumunci dan ta ce tana son ka, menene?
No, kin gani wai shi baya so na, kuma ni ina mugun mugun son shi. Wallahi wallahi zan iya faɗawa rijiya in ban same shi ba.
Amma inna, wannan shashashan, wannan mahaukaci ita ce.
Kai dakata. Da kai da ita wa ifi wani shashanci? Eh?
Ni ce yaya.
Kin ga ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kan mata.
Kai kane mata wulaƙanci, kai lokacin da aka aura min mahaifinka, ki ne ba haka na so shi ba.
An daina matan ka, an daina matan naka.
Eh.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Can kuma ki da
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Rabuwa da mutane zafi.
Dibe ta.
Wannan tafi, wannan na daina son shi. Mu tafi.
Ai gwanda ma haka, ki je can aje a kai wani.
Rabuwa da mutane zafi.
Can ki tafi. Aba inna. Yanzu dan Allah ke faɗan irin wannan magana a gaban wannan mahaukaciyar yarinya?
Sannu mai hankali. Wallahi ta fi ka hankali so dubu. A ta fi ka hankali mana, tunda ita ta daraja so, kaifa.
Amma so in rasa da wanda zan yi sai wannan?
In ba ita din ba, waye zai ce yana son ka? Ba abin da ka iya daga ci sai bacci. Yan noman nan ma ba iya ta kai ba. In an magana simi simi ka ɗau kafa ka tafi, in kai zuciya ka iya sana'a. Ka rai.
A'a. Ya na ga ɗinki a ɓaci? Na yi tunanin kawai a iya kasuwa ne ranki yake a ɓaci. To kuma yanzu gashi na zo gida ma na ga kin ɓata rai.
A gida ne aka ɓata min raina.
Wa ya ɓata miki rai?
Ina ce maka a gida ka ɓata min rai ba shi kenan ba.
Abin dariya, kin ganki ko yanda kika kyau duk da kin ɓata ran nan kamar amarya ƙauye? Gaskiya ne. Ba ki ga yanda kika kyau ba sosai.
Da gaske?
Da gaske mana. Ba ki ga yanda kika yi ba. Sosai ma ku kin kyau ga kwalliya. Eh?
To yanzu me ya kawo ka gidanmu?
Tunda na ganki a kasuwa, na ji kin riga kin kwanta min. Ni abin da ya kawo ni gidanku ba komai ne yasa ba. So nake kawai mu fahimci juna ni da ke. Mu daidaita kanmu saboda ina so in aure ki. Ko ba haka ba?
Aure!
Ƙwarai ma kuwa, aure.
Kana nufin ka aure ni? Ni kuma ka gani ni ƴar ƙauye, kai kuma ɗan birni. Anya ba yaudara na kake so ka yi ba?
Ba batun yaudara, da gaske nake yi.
Ta yaya? In dai ba so kake ka yaudare ni ba. Ba kyakkyawa ba ce ban iya sa kayan birni ba.
Ai ba batun zan yaudare ki. To saboda haka ne kawai abin da ya sa na zo gunki, so nake mu samu mu fahimci juna, in aure ki kawai shine. Shine.
Da gaske?
Da gaske kuwa, ina tabbatar miki da haka.
Ka rantse.
Insha Allah.
Na ce ka rantse.
Ai na rantse. Na ce insha Allah.
Ce Wallahi.
Wallahi da gaske nake.
Na yi kyau.
Sosai ma kuwa. Kin yi kyau sosai.
Ba ka kalle ni ba.
Na kalle ki, na gani kin yi kyau sosai. Ganki? Ƙwarai kuwa.
Na gode. Ai, ai, zan tafi.
Tafiya za ki yi?
Eh.
To shikenan.
Oh, ya ma ake cewa a birni in za a ce ina son ka?
Za ake cewa I love you.
Oh, I love you.
Yawwa. Yawwa.
Sai kuma in za a ce sai an jima?
Za ake cewa bye.
Bambu.
To shikenan.
Eh, an mutu.
Yawwa, to Ah, to godiya nake, shikenan.
An mutu.
Ki je gida lafiya, kin ji?
To.
Yawwa, ki gaida 'yan gida.
To.
Yawwa. Wannan akwai aiki.
Ai yanzu da kake gani na nan, kawai so nake in je in samu mahaifina, duk yanda za a yi a samu a je ƙauyen nan a samu mahaifinta a yi magana, don ni da gaske da kake gani na aurenta nake so.
Wai me kake nufi ne dan Allah dan Annabi? Wai yanzu kana so ka ce wai baba za ka je ka samu wai da wannan maganar?
Ƙwarai ma kuwa.
Zancen wannan yarinyar da muka gani a ƙauye?
To ya, ni ina ganta ina son ta.
To, akwai matsala.
Wace irin matsala kuma?
Ha ba.
Ki same shi.
Ha ba dan Allah. Ya kake irin wannan ne? Wannan yarinyar fa ni na zata kawai soyayya za ku yi da ita ta ɗan wani lokaci. Amma ya za a yi ka ce wai za ka je ka samu baba, wai ka je wai magana aure za a yi da ita? Duk ga yara nan fitattu kana ganin su a cikin gari, amma ka rasa yarinyar da za ka je ka ce kana so da aure. Wannan galahangar yarinyar kana kallon ta? Eh? Ha ba dan Allah dan Annabi, duk ga yara nan fitattu a cikin gari kana mu'amala da su, ga 'yan makarantar ku, ga wanda kuke kasuwanci da su, duk ga yara nan 'yan mata tsala-tsala, amma ka rasa yarinyar da zaka ce kana so wai ka je ka gaya baba wai aje a yi magana aure sai wannan yarinyar.
Idan ka lura, masu kuɗin nan ma fa dabarar da suke zuwa suke su tafi ƙauye su je su duba a hankali su zaɓo, sai su kawo ta birni a hankali a hankali sai ta waye, sai ka ga ta fi 'yan birnin tarbiyya da hankali da kuma kyau. Idan ka duba kaga tarbiyya tana ƙauye. Duka idan ka duba yawancin 'yan matan 'yan birnin nan ba wani tarbiyya a tattare da su sai son abin duniya na banza da na wofi, siya min wancan, yi min kaza. Amma 'yan ƙauye ko ba ruwansu, ga tarbiyya ga alkunya. Saboda haka ni ita na gani nake so, don haka ba wanda ya isa ya hana ni. Kai ka san cewa tarbiyya sai ƙauye ai.
To tarbiyya sai ƙauye, to wai su yanzu da kake maganar masu kuɗi, yanzu masu kuɗi idan sun je ƙauye ai ba irin waɗannan shashashin yaran suke kula ba. Ka ga yarinya, to kai ya aka ka san to tana da tarbiyya?
To kai ba kalli fim ɗin Indan ƙauye ba?
To idan na kalli fim ɗin Indan ƙauye fa? Eh, in na kalli fim ɗin Indan ƙauye wannan ai fim ne. Kai kuma ba fim kake ba.
To amma abin da yake faruwa a fim yana iya zuwa ya zama a gaske.
To in ma dai zai zama a gaske, ni dai ba zan bari ya faru akan ka ba a matsayina na wanda yake aminin ka.
Kai wallahi bari ka ji, ni fa duk karatun da aka karanta ba zan yadda ba.
To shikenan.
Saboda haka ni ba wacce nake so sai ita.
To shikenan, ni ma sai yanda ƙarfi na ya ƙare akan na ga dai baka auri wannan yarinyar ba. Eh, a kasuwa fa kake ganin yarinyar, kana gani ranan ma da muka haɗu da yarinya a kasuwa, irin shirman da ta rage mana.
Kaga.
Amma wai ka je wai to wai maganar da kake wai zaka je to ka samu baba to da wannan magana.
Kaga, ina zuwa na jin ɗauko ta na kawo ta birni ta waye. Kai ko matar gwamna ma in gaya ma sai ta fi ta wayewa, ta fi ta ilimi, ta fi ta hankali da tarbiyya. Saboda haka ni kawai abin da nake so ka rawo ka gama abin da zaka ka zo ka raka na kawai ka zo mu tafi. Shine ni bana buƙatar wani abu. Kai shiru, kada ƙara cin wani abu. Ni duk abin da aka faɗa min ni ba zan yarda da shi ba. Kilan ka nake zo mu tafi. Wai shin kai me alolan me kake yi ne? Wai sallar safe ce yanzu ƙarfe 10 za ka yi sallar asuba? Ina kwana?
Lafiya Ya gajiya?
Ta lafiya? Lafiya kalau wallahi.
Lafiya lau.
Madalla.
Ah, Muhammadu Lawan, dama ina da buƙatar ganin ka, ko da baka zo ma zan aika ka zo.
Na'am.
Yanzu kai Muhammadu Lawan, na ji labari mahaifiyarka ta gaya min cewar ka ga wata yarinya kana son ta. Haka ne? To Muhammadu Lawan, kar ka manta fa, kai da kake binni ka rasa yadda za ka aura abu ne sai ka je ƙauye za ka auro yarinya. Kai ɗan binni ne, da kake ɗan binni ka je ka ɗebo 'yar ƙauye ka zo da ita binni. Kar ba ka manta ma Lawan, ainihin al'adar binni daban take, al'adar ƙauye daban take. Yaushe za ka ɗauko koko da dambu ka haɗa guri ɗaya? To ma Lawan, gaskiya ni ina mai baka shawara, ka je ka tsaya ka yi nazari, ka yi bincike, domin aure sai da bincike, aure sai da nazari, aure kuma sai da tunanin yar wace ce, a gidan wa take, kuma yar waye. Eh, ka za akwai kalma da ake faɗa, ake cewa kar ka auri doguwa, kar ka auri gajeriya, kuma kar ka auri fara, kar ka auri baka. Eh, to saboda haka ma Lawan, ka je ka yi nazari. Ni ba ni zan zauna maka da ita ba. Ina da damar da zan aura maka ya, amma ba ni da damar da zan iya zauna kai ko kuma ce zan sake ta. Yawa, duk abin da ka ɗebo kai ka jiyo, duk abin ko da lauje ya ɗebo ciyawa ne. Haka ne? Saboda haka ni abin da nake so da kai, idan har za ka yi aure, ka binkita ka samu natsatsiya, cikakkiya, mai hankali, wacce ta san ya kamata, ta daraja ka, ta daraja mahaifanka, ta daraja yan uwanka idan sun zo. Ka gamsu, ka gane abin da nake nufi da kai?
Na gane. Na gane.
To abin da ke so da ke kenan.
Shikenan.
Saboda haka ba wai ka je kowace kai daga ka ga yarinya a layi ka ɗebo ta ba. In kana ka kar ka je ka ɗebo kara da kiyashi. Kar ka ɗebo kara da kiyashi. Ka duba da kyau, ka tsaya ka yi tunani, domin idan tunani ya ɓata hankali ake zage ne. Saboda haka na gaya ma, ka je ka yi tunani, saboda tunanin abin da zai je ya zo. Yawwa, saboda haka zan je noma.
Kaga masu gida masu gaba ɗaya abin ya wani har na fara ƙosawa ta fito. Tunda ka gun da nisa kafin koma can cikin gari Kano.
To kai dama sai da na gaya maka, ni gaba ɗaya wannan harkar, ni gaba ɗaya ni dama yarinyar ni ba ta yi min ba. Eh, a ba dan Allah dan Allah, sai da na gaya maka. Eh.
Kar mu haka da
Ga wannan uwar tafiya, to ka gani ma ta zo, ga ta nan ma ana zancen ta sai ga ta tafi. Kai yanzu me abin so a nan dan Allah ka duba fa.
Dakata. Kalli kwalliyar da ta yi.
A hakan duba fa ga yanzu wannan zaka ɗauka kai mana binni, to duban ta fa dan Allah. Yanzu dan Allah me abin so a nan?
Ni a haka nake son kayata.
A hakan?
Kin ganki kuwa?
Na yi kyau.
Ta yi kyau sosai.
Na gode. I love you.
Duba fa kai. To.
Haka nake son kayata ni dai.
Hakan kake son ta?
Yi, haka nake
Ai ko sayan da ƙarfi na ya ƙare in dai akan wannan yarinyar. Ka dube ta fa ka ga.
Ka kalli yadda ta yi kwalliya. Eh?
Ta. Ni dai ban ga abin
Sai dai ka munafiki a kunkume. To dan ka sa wannan ne ai ko a jikina. Jibe kafa kaman jakin nan na ƙofa na wurin babban mu.
Kana ji tana zagi na. Ta duba ka gani.
Ai sai ka fara kushe ta. Ko ba haka ba?
Kuma ma dai in aka yi auren ba za ka zo wallahi ka zo ba baka taliya ta ba.
Idan na bari an yi kenan. In na bari an yi kenan.
To dan bakin ciki. Sai dai ka ci kanka.
Dija.
Salama tawa.
Iye. Yanzu a haka zaka ce kana son ta? Wa alaikum assalam.
I love you.
Wannan kuma wane ne?
Saurayina ne. Ina son shi amma na fi son ka.
Yawwa.
Ka ji ko? Ka ji ko?
A'a, to ai ta ce ta fi sona.
A to ai kuma ta yi magana biyu, ta yi baki biyu.
A'a. Kuma baka ji abin da yake ba, ai kin fi sona ko? Ka ji abin da
Kaga tabbacin yarinyar nan ba fa son ka take ba.
Kawai dai ka gane? Ka yi haƙuri. Ni tunda ina son ta haka, za mu yi aure in kai ki binni.
Eh, zan je binni.
To, kin gani?
A'a, a sani a wannan abin mai sai.
Ka gani ko wannan?
Idan muka yi aure zan saya miki biredi.
Na gane abin nan mai laushi-laushi.
Yawwa.
Akai ake kwanciya ko?
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko?
Wani faɗa miki.
Ka ji ko?
Ca ne miki wanda ake ci.
Yanzu dan Allah ha
Yawwa, shine.
Ah.
Da shayi.
Ah, wanda ake haka.
Yawwa.
Sai a yi
Sai a ringa dangwalowa ba.
Ka ji to wai bota ce bata sani ba, bota fa. Ka tabbatar da cewa garin ƙauye ne, duba ba yanzu eh ƙauye zaka je ka ɗauko mana. Ta yanzu in kawo wannan ai shirme kawai za ta riga A to biredi fa tana magana a kwanta akan biredi.
Ba haka ba ne.
Biredin za a kwanta akai?
Bari duk a hankali za ta saba, ni dai sanan kyakkyawa. Masha Allah.
Ni dai ban ga abin so ba gaskiya.
Kin san ya za a yanzu? Zan koma.
To.
Saboda kin ga garinmu da nisa ko?
To.
Zan tafi, zan koma birni, zan koma birni.
Sai an jima. Ah.
To shikenan.
Ka gani ko? To kaga irin halin nata ko? To shikenan mu tafi.
Ka yi haƙuri.
To.
Kayan ka yayi kalan na binni. Ya burge ni. Haji. Wai shi zai mashi mutunci. Zan ne kaina da barewa. Wata Hafsa, salama nake.
Salame. Ai ganin ki da ne da wasu dole in ce miki Hafsa. Su waye wannan da na gan ku tare da su?
Samarina ne.
Samarinki, Salame?
Eh.
Haba Salame. Yanzu duk fafutukar da nake yi na san ina so in ga na aure ki, amma ki ce kina tsayawa da wasu wai hake gaya mun wai samarinki ne?
Eh, saurayina ne. Kai da baka da zuciya, baka iya canja ₦5 ta koma ₦10. Kwandami.
Salame, ni ne ba ni da zuciya?
Eh.
Kafa ki manta. Akuyoyi na akuya ɗaya biyu nake da su. Sannan kwanan nan ma nake so in samu in sai ɗan taure. Kin ga shi kenan sai mu auren mu mu zaman mu lafiya lau.
Aikin banza. Shi da ya ce mota zai siyar, shi mota zai siyar ya kawo kuɗin aure na. Kai da baka da zuciya, ba ma ka fa iya siyo musu abinci ka ba su. Inna ce take siya musu abinci ta baya. Kullum ya dan akuya, akuya ɗaya ma ai ta inna ce, ba taka ba. Na sani ai.
Salame, ki bi a hankali da waɗannan samarin na birni 'yan iska masu sa gajeren wandon nan tsukake.
Haka nake son shi. Kuma da can da aka ce za a baka ni, ba cewa kai ni mahaukaciya ba ce baka so na. To yanzu da na yi hankali shi ne kake so na. To ni ba na son ka.
Yawwa, to kin ga ko ke kin faɗa kin ce yanzu kin yi hankali. Salame, biki sani ba. Kin gane?
Ni yanzu in dai akan ki ne Salame, babu abin da ba zan iya yi ba. Wancan da yake da suke zuwa da birni da wannan tsukakken wandan, wallahi 'yan iska ne.
Ni haka nake so, haka nake son shi. Baka da biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni.
Kin ga Salame, kin san menene? Kin gani da ke kowa mun san juna. Amma su wancan da suka taso suka zo daga birni, biki san su waye su ba, kakke je ki faɗa musu.
Ni biredin birni ya ce zai kawo min. Kai kuma baka da biredin birni, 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 baka da biredin birni.
Ni ba kya so na?
Eh, ba na son ka. Ai da kai ka ce ba ka so na, aka ce za a haɗa mu. Ka ce hauka na yayi yawa. Yanzu to ba gashi na yi hankali ba.
A hakan amma ni ba kya so na kuma yanzu kike so? Wancan 'yan birnin wallahi masu zuwa da tsukakken wandan na 'yan iska ne. Ki rabu da su Salame.
Na ji.
Kin gani muna tare. Kin san
Haka nake so. Eh eh, haka nake so. Eh eh, haka nake so.
Salame.
Eh.
Ki ƙyale su. Kin daina? Kina so na yanzu?
Eh eh, na hau biredi. Eh, na hau biredin birni. Hau biredi. Na hau Biredin birni.
Biredin birni?
Eh. Biredin birni za ka hau min. Eh eh.
Kin gani na gaya miki maƙaryata ne, mayaudara ne 'yan birnin nan Salame. Yanzu me kike so ni in miki? Ki rabu da shi.
Biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni.
Salame! Salame! Wallahi ki rabu da wa'annan 'yan birnin. 'Yan birnin na 'yan iska ne, mayaudara ne. Ni kin san ni, na san ki, kin san asali na, na san asalin ki. Duk garin nan ba wanda bai san ni ba, bai san ki. Amma waɗansu su taso daga wani gari daga birni, wallahi 'yan iska ne. Na san maganin su.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
An zo lafiya ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah. Ina yawan ganin ka kana yawan zuwa nan ƙofar gida kana kirawo yarinyar nan Salama ko?
Eh.
Kukan ɗan tsaya ku yi zance kuma ka tafi, ko ba haka ba ne? Ko da yake dai ya sunan kamar dai tukunna?
Suna na Lawan.
Ah to Lawan. Lawan duke nan ko? Allah sarki. To a wanne ƙauye kake ne kai?
Ni a cikin birni nake. To amma shi mahaifina ɗan wannan ne, Rayan Nasara.
To alhamdulillah, madalla. To da kana yawan zuwa gun yarinyar nan kuma za ka fito ku yi zance ta koma. Da na yi niyyar zan haɗa ta da ɗan ƙanina, ko ba haka ba, za mu yi mata haɗin zumunta. To amma shi yanin sai nuna baya santa. To amma tun da Allah ya kawo ka kuma ka nuna kana santa, to don Allah abin da nake so da kai, in dai kana santa da gaskiya, da gaske kake santa, to ka je ka turo min mahaifin naka.
To ba To shikenan.
Mu zo mu yi magana da shi. Ka ji ko? Eh, wannan ba komai. To amma dai ka nemi yadda yarinyar nan tukunna?
Eh, mun yi magana da ita.
Ka san shi ne babban tashin hankali. Sai a nemi yadda yarinya, in kaga tana son ka, kana son ta, to wannan ba matsala. Eh, a nemi yadda ta. Sai ka turo mahaifinka.
Ba damuwa.
To madalla.
Godiya nake.
Yawwa.
Allah saka Amma za su- Damuwa.
A gaishe su da kyau. Yawwa. Madalla.
To shikenan.
Yawwa. Madalla, a gaishe su.
Lafiya lau. Ina gajiya. Madalla.
Daga cikin nake mun gaisa da baban sai na fito ci kana nan ma.
Eh, ina nan tukuna, ina dan sauraron.
Ta ce akwai maganar da za mu yi wai ko?
Eh. Dama akan hakan na ce ko da zaka fita na gewaya ka ga ce ka dakata. To, Lawan, na je na samu uban yarinya.
Na'am.
Da na samu uban yarinya mun yi magana da shi baka da baka kuma gemu da gemu.
Na'am.
Kuma dama har kullum abin da ake buƙatar aure ya kasance manya su fara shiga tsakani, maimakon ya kasance ai ta faman soyayya gefen titi ne, gefen falwaya ne, jikin katanga ne, ai ta faman zancen banza.
Zancen kan layi, zancen mara amfani. Saboda haka to ainihin uban yarinyar mu ainihin amini na ne. Ina zuwa sai na gan shi. To ni yarinyar ma idan zan ganta akan hanya ban san ta ba, ba zan iya shaida ta ba. Tunda yaran da yanzu nan idan aka fi yaro yau, gobe jibi sai ga ya kusantar da kai a tsawo. Ba aikin fari ba ne sai dai yawo kawai. To saboda haka alhamdulillah, Bahaushe yake cewa kaya ya tsinke gindin ka ba. In Allah ya yarda wannan abu ne mai sauƙi. A gane ko? Yauwa, kar a ji komai, sai dai ni shawarwari da zan baka. Shi aure abu ne mai rai, kuma abu ne na ibada. Ba aure ba abun wasa ba ne. Ka riƙe amana, ita ma ta riƙe ka amana. Idan ka ga an zauna tsakanin mace da miji ba mai jin kan wani, to in Allah ya yarda an sami mai haƙuri ɗaya daga cikinsu. Idan ya kasance ba ka da haƙuri, ita ba ta da haƙuri, ba za a zama lafiya ba. Idan ya kasance kai kana da haƙuri ta da yi, ko kuma kai kana da haƙuri ita ma ba ta da yi, to ba za a zama lafiya ba. Haƙuri ake. Mu kan kanmu da gama a haka haƙuri muke. Dole ka ji ka rufe idonka, ai ka toshe kunnenka, ka gani ka rintsa idonka. To haka harka aure take. Kuma ka kula da ainihin addininta. Ka dinka gewaye lokaci ma gani cewa tana tahi tana sallah akan lokaci ko ba ta yi. Ka gane ko? Yawwa, duk abin da za ka yi, ka yi shi bil haƙƙi da gaskiya tsakaninka da Allah. Idan ko kaga za ka yi abu wanda baka ga gamsu da shi ba, ko ka tambayi malamai, ko kuma ni mahaifinka ka zo ka tambayi, ba laifi ba ne. Yawwa, to shine abin da yake akwai. Yawwa, to nagode, nagode. Madalla, Allah ya sa a yi da mu. Eh, Allah ya sa da a da lafiya. Yawwa.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
An zo lafiya ko?
Lafiya kalau wallahi.
Iko sai Allah. Ai ni lokacin da mahaifinka yana zuwa nan sai na ga ai abokina ne. Tare muka fara karatun allo da shi. To shi da yake Allah ya abincinsa dai a boko ne, to shine sai ya gudu daga makaranta sai ya tafi cikin gari, can cikin birni ya shiga makarantar boko. Shi yasa aka haife ka can. Eh, yana nan lafiya ko?
Lafiya kalau wallahi.
To madalla, ya zo lafiya kuma mun yanke magana. Ko ba haka ba? Eh, to abin da nake so da kai.
Na'am.
Wannan yarinya kaga yar karkara ce, a ƙauye ka zo ka same ta ka aure ta. Kai kuma a cikin birni kake. Don haka rayuwarku daban fa da tata. Ya zama wajibi ka zama mai tausayi, mai haƙuri. Amana ce za a baka. Ku zauna lafiya da ita. Kana ji da kyau ko? Kuma mahaifinka in dai ka biyo halinsa, na san ba za mu samu matsala da kai ba. Eh, mahaifinka mutumin kirki ne. Saboda haka ina fatan ka biyo halinsa. Eh.
Insha Allah ba matsala.
Yawwa, wallahi riƙe ta amana ne, ka ji ko? Lawali. Ikon Allah, eh, a lawali ai ba matsala. Ai nan ai gidanku ne.
Allah saka
Wallahi aje a ce ina gaishe shi, kuma dai akwai ɗan magana da muka yi da shi. In ya zo dan Allah bashi ma karasa. Eh, to madalla lawali, kai sannu lawali. Yawwa, amin amin. Madalla. Yawwa, a gaida gida. Yawwa. Ikon Allah. Kai, alhamdulillah. Ai abi ai kyau wallahi. Alhamdulillah.
Ango, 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 ka sha mai.
Ango, ango, ango. Ango ka sha ƙanshi.
Dole sai dai ka biyo.
Ai ba zai a ce kawai ringa ɗiban ƙarti irin mu kawai na tafiya da su.
Ai kai za ka mana jago.